أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 19 ga watan 5, watan Jumada al'ula kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12, Disamba kenan, miladiyar shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda muna babu nikah ko kitabun nikah, littafi na aure. Ƙarƙashin wannan littafi mun yi babubuka daban-daban. Karatunmu da ya gabata mun ƙarasa karatu a babi wanda ke magana game da ciyarwa, wanda ciyarwa iyali tana ciki. A nan kuma ƙarƙashin ciyarwa muka ji wasu magana ta ciyarwa daban-daban. To yau za mu yi magana game da alhadana. Alhadana, waton a ɗaukan nauyi. In aka ce hadana ɗin nan, yana ɗaukar kamar da masu turanci ke cewa custody. Wa yake da hakki na reno na yaro, uwa ce ko uba? In babu ɗaya daga cikinsu, sai wa? In babu wannan, sai wa kuma? Insha Allahu, a karatunmu na yau za mu ga wannan abin da musulunci ya tanada game da reno. Reno ɗin nan an kira shi a larabci alhadana, saboda a yare na larabci daga an tsago wannan suna daga alhadin, gefe, wani sashe na jikin mutum ko kuma ƙirji na jikin mutum, saboda wanda yake renon yaro zai jawo shi kusa gare shi, sanya shi a jikin shi don tausayawa da soyayya da ake zato akwai ta tsakanin wanda ke reno da wanda ake reno. Amma a yare na shari'a, idan aka ce reno, yana nufin kiyaye wanda bai iya tsayuwa ga al'amarin shi, a ɗauki nauyin shi, a rene shi, da kuma kare shi ga duk abin da zai iya cutatar da shi. Wanda reno, ƙarƙashin reno akwai ciyarwa, akwai tarbiyyantarsuwa, da duk wani abu wanda zai zo ƙarƙashin maslaha shi wanda ake reno. Duk abin da zai zama maslaha ga yaro, to yana ƙarƙashin reno. Duk abin da zai zama cuta ga yaro, to za a yi ƙoƙarin a gusar da shi ga renon wanda ake reno.
Ya zo tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ji kissar Annabi Zakariya da shi da Maryam uwar Annabi Isa, wanda shi ya ɗauki renonta, shi Allah ya zaɓa da shi reni wannan Maryam uwar Annabi Isa. Lokacin da uwarta, wasu na cewa Safura, shine da Hausa ake cewa Sahura ko, uwarta ta yi alƙawari, qalat rabbi inni nazartu ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Ubangiji, na yi alwashi, na yi bakance abin da yake cikin ciki na, ya Ubangiji, idan na haife shi zan ba da shi fi sabilillahi a masallacin nan mai alfarma na Baitul Maqdis, domin ya riƙa ciyarwa, ya riƙa hidima wa addini. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at, ko wallahu a'lam bima wada'tu, duka an karanta. Wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min shaytanir rajim. Amma cikin ikon Allah, lokacin da ita wannan uwar kakar Annabi Isa ta haifi Maryam, sai Allah ya kaddara ta haifi mace. Ita ce, ya Ubangiji, kaga dai abin da na haifa. Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa. Ba tana gaya ma Allah ba ne da abin da bai sani ba, a'a, tana wannan jumla ya itiradiyya ake cewa, tana son ta gabatar da wata mace wata magana. Don haka, ya Allah, ga abin da na haifa, kuma walaisa zakaru kal unsa, ni na yi zaton namiji ne, amma tun da ban yi specifying ba ni ce namiji ko mace, duk da cewa namiji ba kamar mace yake ba, na dai kira ta da sunan Maryam. Ya Allah, ina neman tsari ga wannan ya gare ka da duk wani aiki na shaiɗan. To lokacin da ta kai ta masallaci domin tarbiyyantar da ita, ‘yan uwan Ali Imran, ‘yan uwan mahaifinta wanda Annabi Zakariya yana ciki. To nan shine mahallin shahid ɗinmu. Kowa saboda sanin mahaifinta mutumin kirki ne, ya rasu ya bar uwar da ciki. Don haka kowa ƙoƙarin yake ya karɓi wannan yarinya ya zama shi ne wanda ke renonta. A nan wajen kowa shi zai renonta, kowa ya ƙi bar ma kowa. Sai da aka yi ƙuri'a. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Ya Rasulullah, lokacin baka nan. Lokacin da abokani da ƴan uwan baban Maryam kowa ya tattare ce zai yi renon Annabi, zai renon Maryam. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Baka tare da su lokacin da suke ta husuma da juna. Sai aka yi ƙuri'a, shine yulquna aqlamahum. To mahallin shahid nan da Allah ya ba Annabi Zakariya wannan ƙuri'a. Mun gane ko? Shine Allah ce, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Shine mahallin shahid. Allah ya karɓi kyauta wadda uwar Maryamu Safura ta yi, bi karɓa mai kyau. Allah ya yaba da ƙoƙarinta, ya tsirar da ita, ya tsatsatar da ita, ta yi tashi mai kyau. Wani za ka gani tun tashin farko zai tashi tashi mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya sai ya ɗauki nauyin renonta. Don haka idan aka ce ana maganar reno da alkafala da alhadana, duka ma'anarsu ɗaya, ana nufin me? Reno. To mun ji Annabi Zakariya shi ya renon Maryam alaihi salam, uwar Annabi Isa alaihi salam. To wannan dai mun gani shari'a ta zo da cewa ana reno. Mun gane?
A har wa yau za mu ga hadisi a cikin wannan karatun namu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma uwa, ke ce ki fi cincinta da shi matuƙar ba ki aure ba. Har wa yau, don haka wannan sai nuna muna a tashin farko uwa ita take da haƙƙi as far as ba ta yi aure ba. Sayyidina Abubakar Siddiq, a wata rana an kawo mashi magana game da wa zai yin reno, sai yake ce ma uban shi wanda za a yi reno ɗin, suna ta taƙaddama da uwar da uban. Sai ce ma uban, ka sani cewa ƙamshin jikinta ita uwa da zozayya da yake da jikinta ya fi alkhairi gare shi, ya fi mashi da duk wata zuma da za ka ba shi. Kun gane ko? Abin ba wai ciyarwa ba ne kawai. Kun gani? Wannan sai ya nuna a tashin farko uwa take da haƙƙi. Muna jin wannan? Ina son mu riƙe wannan muƙaddamomi saboda wannan issue ne wanda yake sa headache a koda yaushe. A kotuttukanmu duk ka je da wahala baka gani issue na custody ba. Who has the custody of the child? Kun gane ko jama'a? Wa yake da wannan custody ɗin? Ina tuna a project ɗina da na yi a wata makaranta a Nalo, akan custody na yi. Kun gane ko? Tsakanin custody a common law da kuma custody a musulunci. Comparing tsakaninsu. Mun gane jama'a ko? To, almuhim, shi ma Abdullahi ibn Abbas yake cewa ƙamshin jikin uwa da shimfiɗarta da ƙirjinta da take aza yaro, wato don nuna tausayi da soyayya. Mun gane ko? Ya fi fiye da na uba. Mun gane ko? Har yaro ya girma, in ya girma kuma sai ya zaɓa ma kanshi. Har ya tsatsata, in ya tsatsata sai ya zaɓa ma kanshi. Haka wani daga cikin malamai ko shi yake cewa malamai sun ittifaki akan cewa reno ɗin nan na uwa ne matuƙar ba ta yi aure ba. Kuma har wa yau sun ittifaki cewa idan mace ta yi aure, to wannan hakki na reno ya sauka gare ta, ya komo ga uban. Kun gane ko? Amma har wa idan aka sake ta, saki wanda ya zama an auren ya mutu aurenta, ba saki na ɗaya ba ta koma, a'a, auren ya mutu. To har yanzu abin nan renon na ɗanta zai dawo gare ta. To, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa uwa ita ta fi cincinta dacewa da ta riƙe yaro fiye da uba, saboda an fi zaton ta fi tausasa mashi. Sannan kuma ita ta fi sani ga tarbiyyar shi da iya ɗaukar shi da tsatsatar da shi. Ita ta fi haƙuri da al'amarin shi. Uwa ta fi haƙuri a nature su da Allah ya sa musu a tarbiyya duka, a wannan uwa ta fi. In ka gani vice versa, to it's a rare cases. Kun gane ko? Ita ta fi jinƙai gare shi, ita ta fi iya yin wannan duka da reno da ciyarwa, ba shi abinci. Amma fa wannan idan aka zo ga yaro wanda ba mumayyizi ba, wanda ake ce ma yaro wanda ba mumayyizi ba, wanda ke rarrabawa, wanda yake da hankali. Amma ana magana ƙaramin yaro, to wannan uwa ita tafi wannan abubuwa duka fiye da uba. Har wa yau, cikin muƙaddimomi game da karatunmu, a jinsi na mata su ake ƙaddamar suwa ga reno fiye da jinsi na me? Na maza. Jinsi na mata ana ƙaddamar da su fiye da jinsi na maza. Don haka yanzu Tun tashin farko sai aka ƙaddamar da mahaifiya akan mahaifi. To yanzu in ya zama babu mahaifin ko babu, ya zama 'yan uwan mahaifin suka zo tsakanin ƙanin mahaifi da ƙaunar mahaifi, wa za a ba? Ƙaunar me? Saboda an gaya mana jinsin mata ko da darajar su ɗaya, wa ake ƙaddamar suwa? Na mata. Har yanzu idan ya zama da ƙanwar mahaifiya da ƙanin mahaifiya wanda suka zo, kowane sai ce shi zai ɗauki custody na yaro, wa za a ƙaddamar suwa? Kun gane ko? Wannan shi. Ka san wannan ƙa'ida, a koda yaushe jinsi na mata, ko da gehen uba ya zo, in ga ya ga wa ga ya ta uban yaro, to gefen mace za a ba. Kun gane ko? Amma yanzu za mu zo mu ga maganganun malamai game da iyakance wannan reno ɗin da kuma saɓanin da aka yi a wani shekaru ne ya kamata a ce uwa yanzu yaro ana iya ba shi zaɓi, a wani shekaru ne ya fi zama yaro ya zauna wajen uwa, a wani lokaci ne ya zama ga uwar amma ba za a bata ba sai a ba uban. Malamai suka ce ga haƙiƙanin abin da ya kawo saɓani shine ba a samu nassi ƙarara ba wanda ya nuna, duk da cewa za mu ga hadisi wanda ya nuna cewa a gabatar da wani akan wani, sai dai ana duba circumstances ne. Dukkan nassoshin da za mu gani sun duba wasu abubuwa. Don haka babu nassi kai tsaye wanda za a ce no matter how uwa za ta yi renon me? Ɗa. Ko kuma uba shi zai renon ɗa. Ana duba wasu maslahohi. To shi wannan abin shi ne yake kawo tarnaƙi aka samu saɓani. Kun riƙe wannan magana ko? Babu nassi wanda ya nuna kai tsaye a no matter how ga wanda za a ba. Abin da za a duba, babban abin da za a duba game da yaro shine maslaha shi. Duk inda maslaha take ga yaro. Dan babban abin dubawa ga shayarwa, ga reno shine maslahar yaro. Maslahar yaro ɗin nan ciki akwai ciyarwa, ciki akwai tarbiyya mai kyau, ciki akwai karantarwa. Kun gane ko jama'a? To don haka wane ne a wannan lokaci ya fi zama alkhairi ga wannan yaron? To sai shari'a ta duba maslahar yaro fiye da maslahar ɗaya daga cikin iyaye. Don haka a taƙaice reno wata walaya ce, wani nauyi ne, shi kuma nauyi ba a ba da shi sai ga wanda ya cancance shi. Mu ɗauki wannan dabit, wannan criteria. Reno nauyi ne, nauyi ba a aza shi sai akan wanda ya cancance shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi tsawatar akan wannan na ba wanda bai cancanci a aza mashi nauyi ba, ya ɗauki responsibility ya aza mashi, ko da ko yana da, ko da shi ya gaje shi ko kuma shi ya kamata a ba. Don haka kenan yanzu da aka sticking dole sai gado, while ga waɗanda suka cancanta, shugabanci ba gado ba ne. Shugabanci ba gado ba ne. Don shi ne za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya rasu, wasu sun so su saka shi a matsayin gado, Sayyidina Ali. Amma babu wani nassi wanda nuna cewa shugabanci gado ne. Cikin hikima ta Allah ka gano cewa da Allah ya kaddara shugabanci ya zama gado, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifi 'ya'ya bakwai. Ko da ya mutu duka shidda daga cikinsu duk Allah ya karɓi rayuwarsu.
Guda kawai ta yi saura ko ita mace, ita ce Fatima. Bayan wata 6 da rasuwa Annabi ta bi shi. Wanda shi yake nuna maka Allah bai nufi shugabanci ya zama gado ba. Mutane ne kawai ke sa shugabanci gado, amma shi shugabanci nauyi ne wanda ana ba wanda ya cancance shi. To don haka ko ga wannan ciyarwa, reno, shi ma walaya ce, responsibility ne, ba a ba da shi sai ga wanda yake iya ɗaukar wannan nauyin. To mun ji wannan muƙaddamomi ko? To yanzu za mu je ga hadisi ɗaya bayan ɗaya domin mu zaƙulo da ikon Allah hukunce-hukuncen da suke ƙarƙashin wa'annan hadisi. Fatar Allah ya mana jagora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابني هذا كان بطني له وعاء، وثدي له سقاء، وحجري له حواء، وإن أباه طلقني وأراد أن ينتزعه مني. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكه. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Amr, wanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ne, wanda yana cikin abadila, sahabban nan guda huɗu da ake cema abadila. Mun gane? Ga su dai matasa, kuma rayuwarsu ta yi tsawo bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana ciki. Wasu suna sa Abdullahi ibn Mas'ud, amma wasu suna cire shi sai a sa Abdullahi ibn Zubair, wanda shine su ne wannan, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sai Abdullahi ibn Zubair, wasu kuma sa Abdullahi ibn Mas'ud. Amma dai Abdullahi ibn Mas'ud mu sani shi babba ne, ba tsaransu ba ne, tsaran iyayensu ne. To Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana ɗaya daga cikin wanda suke da hadisai da yawa a cikin sahabbai, malami ne. Kuma ya musulunta tun farko farkon musulunci, wanda ya ma musulunta tun kafin baban shi musulunta. Sannan yana da wani abu wanda tarihi ya tabbatar mashi wanda ba wanda yake da shi a tarihi na musulunci, shine tsakanin shi da mahaifin shi shekara 11 ko 12. Cikin babban miza wadda ake cewa Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake ciki, yake da ita, ba taɓa gani ba sai shi. Kun ga ko shekara 12, ai mace aka sani ko? To duk a cikin tarihi ne za ka ga cikin abubuwan da ake kawo na miza Abdullahi ibn Amr ibn al-As, baban shi al-As. Kun gane ko? Shi ma baban shi ga abin da ya samu shi al-As. Kun san Laraba suna da wata ɗabi'a ta sa suna na udwan. Kun gane? Cikin ɗaya abin gansu, idan mace tana haihuwa, ɗa na mutuwa, ‘ya'ya na mutuwa, sai a sa mai suna na ta'addanci. Wai aljanar da ke kashe shi, in an ka sa suna wanda bai da kyau, bai sai ta bar shi. Kuma wani lokaci sai Allah bi su da halin su ya ƙyale su, ba wata aljana. Kuma Allah ne ke ƙyale su. Don haka sai kaga sun sa al'as, sun sa udwan. Kun gane ko? To suna ne al'as, mai yawan sabo. Haka uba ne sa. Amma da ya musulunta sai Annabi ya kira shi Abdullah, bawan Allah. Kun gane ko jama'a ko? Haka Annabi da yawa yana canza ma sahabbai idan suka musulunta, yana canza musu suna. Musamman in sunansu akwai udwan ciki, akwai ta'addanci. To Allah ya shaida da shi, shi ne Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da shi da mahaifin shi, dan dukkan su sahabbai ne. Kun gane? Allah shi ƙara mashi yarda, ya ce, anna imra'atan, wata mata, qalat, ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, inna ibni hadha, wannan ɗan nawa, ta kawo annabi ƙara, Wannan ɗan ta zo da ɗan, kana batni lahu wi'a, cikina ya zama mashi wurin zama a lokaci da dama, wato kafin ta haife shi. Kun gane ko? Wato kamar cikinta shine kwantena ɗin da ta ɗauke shi. Bayan ta haife shi, wasadi lahu siqa, mama ɗinta ta ce ya zama mashi shine matsayin salka ta abinci, tana referring to nononta. Wa hijri lahu hiwa, ƙirjina ya zama shine matattar shi wajen ɗaukar shi. Ka ji wannan abubuwan, ta ƙaddamar da matsayinta game da yaron nan da irin wahalar da ta sha ga yaron nan. Sai dai ya Rasulullah, wa inna abahu tallaqani, sai gashi baban shi ya sake ni. Kuma bayan ya sake ni, wa arada an yantazi'ahu minni, yana son ya ƙwace shi daga gare ni. Nan fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, anti ahaqqu bihi ma lam tunkihi. A wannan stage ɗin da yake bai tsatsata ba, ke ne kika fi cincinta da shi wannan yaron, ki ɗauki nauyin renon shi matuƙar ba ki aure ba. Don haka mun ji wannan hadisi ko? A cikin wannan hadisai akwai darussa da dama. Darasi na farko shine za mu iya fahimtar cewa uwa ita ta fi cincinta da renon yaro fiye da uba matuƙar ba ta yi aure ba. In ta yi aure, to wannan hakkinta ya saryu, ya faɗi. Saboda me? Hikimar da take ciki, yanzu za ta je wajen wani sabon miji. Sabon mijin nan ba shi ne uban wannan yaron ba. Ba lalle ba ne ya zama tausayi da ɗaukar nauyi da jin cewa wannan ɗan shi ne ya zama a same shi wajen sabon mijin. Na biyu, sabon mijin ne yana da hakki, kamar da yaro yake da hakki. To amma in ana magana a hakki tsakanin yaro da sabon miji, to hakkin sabon mijin ya fi. Don haka idan aka samu clashing na interest, za a ƙaddamar da wanda interest ɗin shi ya fi ƙarfi. To don haka yanzu idan ya zama ga ɗa da take kula da shi, ga sabon mijinta, to idan aka samu abubuwa biyu, dole guda ya suffering, ko dai tarbiyyar wannan yaron ko kuma hakkin miji. To wannan sai ya zama yanzu hakkinta na reno ya faɗi ya komo ga miji. Amma har wa yau malamai suka ce in the situation shi mijin ya ce shi ya yadda a zo da yaron nan, ya yadda a zo da shi gidan shi, shi zai rene shi, to har yanzu ta fi wancan cancanta. Mun gane? Har wa yau da mijin nan an zo da shi gidan, yaron yana wahala. Kun gane? To shi ma yanzu har yanzu hakkin ya sauka, sai a maida ma uban yaro. Kun gane ko jama'a? Saboda a je a dawo, kada ku manta da wannan kalma, a je a dawo duka dai maslahar yaro ake nema. Har wa yau shi ma uban da za a bashi custody, za a bashi wannan renon, sai aka yi mulahazar cewa yanzu shi yake reno saboda hakkin uwa ya sauka. Ko ita uwar ƙila ba ta yi aure ba, ita take renon yaro, sai aka yi observing ɗin issue ɗin matsala ta tarbiyya ko cutatarwa, kamar shi miji ya ɗauki yaron shi, yana da wata mata, ƙila ya sabon mata ko already tana nan, ya miƙa ta ga yaron. Aka fahimci cewa tana cutatar da yaron, yaron bai samun tarbiyya da ciyarwa da mi da mi yadda ya kamata. To har yanzu hakkin uban ya sauka, sai ya dawo ga uwar. Kun gane? Duka ce akwai matsala ta tarbiyya, akwai matsala ta Ciyarwa ba ta iyawa. Jama'a, ku riƙe wannan ƙa'ida, ina son mu zo mu tattauna. Kuna ji wannan abubuwan da nake kawowa ɗaya bayan ɗaya ba? Aka fahimci gidansu akwai matsalar tarbiyya, ko baya samun ciyarwa da kulawa yadda ya kamata, ita ma nauyinta ya faɗi. Damarta ta faɗi na tarbiyyar wannan yaro. Kun gane ko jama'a ko? Don haka yanzu sai a duba, yanzu uban bai iya abin nan renon shi, uwar ba ta iya, wani ne ya cancanta direct? In sai a duba wanda ya fi maslaha. Yau sai a duba tsakanin uban yaron, kakan shi kenan, uban shi uban kaka, ko kuma ɗan uwan uban, wanda a duba maslaha ta ɗaukar tarbiyya da ɗaukar ɗawainiya. To a nan ko da wani ya fi nisa, ga first cousin ga second cousin, first cousin shi naka shi ya fi cancanta ga yaronka lokacin da baka iyawa ko kuma kan mutu. To amma yanzu first cousin ɗinka ko ɗan uwanka, full brother ɗinka ya zama bai da hali, to sai a ce na ƙasa. Duk da cewa in yanzu kowane yana da hali, ɗan uwan nan naka shi ya fi cancanta. Kun gane ko jama'a ko? To don haka duka abin da ake nema ga custody, ga reno na yaro shine maslaha. Duka abin da ke guiding ɗin wa za a ba, wa ya fi cancanta. Kun gane ko jama'a? To duka dai a maslahar yaro ita za a ƙaddamar suwa fiye da komai. To yanzu nan mun ji wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bata. Sai aka waye gari an bata, uwar sai ta, bayan ta ce ita bata buƙatar komai, za ta shayar da shi da mi da sauransu. Daga baya sai ta dawo, sai ta ce kuma yanzu sai an bata kuɗin shayarwa, sai an yi da sauransu. To can abin da ya gabata ba za a biya ta ba, saboda ita ta yarda. Dan ƙa'ida ta shari'a, duk wanda ya kau da kai ga hakkin shi, ya dawo yana neman hakkin shi, to gaba za a ci gaba ba baya ba. Kamar hakkin ka da ka kau da kai, kamar ka yi kyauta ne. Abin da ka yi kyauta kuma, in dai aka riga aka ya ɓace, aka yi spending ɗin shi, ba a biya. Kyautar ka kana iya dawo mata, duk da cewa ba a son haka. Annabi ya ce wanda ke dawo ma kyautar shi kamar kare ne ya amai ya lashe. Amma ka yi kyauta wa mutum wani abinci ne, wani abin ya riga har ya spending ɗin shi, yanzu is no more, to ba zai biya ka ba. Amma in yana nan kana iya dawowa ka anshi kyautar ka. Kun gane? To har wa yau ita ma uwa idan ta yadda da cewa za ta shayar da yaro ba wani abu, ba wani kuɗi da zai kawo da mi da sauransu, to daga baya ta yi deciding ta karɓa, to ba za a koma baya ba a ƙirga ma. Kun gane? Sai dai in shi ya ƙi kawowa kuma ita bata ce kada a ba da ba, to wannan ya zama matsayin bashi. Amma in lokacin da ta yi shiru ta kau da kanta, to a nan ba wani biyan shi da za a yi, sai dai a hari gaba. Haka yake kamar mace, yanzu mutum ya auri mace da gidanta, ta ce ta ba komai, za ta zauna gidanta ya riƙa zuwa. To bayan can gaba 'yan shekaru an ɗan fara samun takin saƙa, to yanzu ba ta dawo ta ce shekarun da aka yi sai ya biya ta. Sai dai yanzu gaba. Kun gane ko jama'a ko? Sai dai gaba. To wannan kenan taƙaice ga wannan hadisi. Abin da ke zo mana na Abdullahi bin Amr bin al-As. Sai mu ji hadisi na gaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة قالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن زوجي يريد أن يذهب بابني، وقد نفعني وسقاني من بئر أبي عنبة، فجاء زوجها فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، هذا أبوك وهذه أمك، فخذ بيد أيهما شئت. فأخذ بيد أمه فانطلقت به. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي. Wannan hadisi wanda Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata mata ta ce, ya ma'aikin Allah, wannan mijin nawa yana son ya karɓe yaro na, kamar wancan dai hadisin. Malamai suka ce an nuna cewa ba su tare, kuma wannan yaron ya taimake ni, shi ya shayar da ni, wato shi ke ɗauko mata, shi ke ɗebo mata ruwa. Kun gane ko? Daga wata rijiya wadda ake ce mai Bi'ir Abi Inaba, daga inab ne, inab guda, inabi ɗaya, inab jam'i. Annabi ya san rijiyar sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi mijinta ya zo, kun gane ko? Sai da mijinta ya ji cewa ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam aika ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai wannan yaron, ga dai babanka. Aka ce Annabi ya sa shi tsakiya, ya sa yaron tsakiya, ce ga babanka, ga mamanka, zaɓi guda kawai wanda za ka tafi tare shi. Shi kan yaron sai ya riƙe hannun uwar. To jama'a, wancan hadisin na farko na Abdullahi ibn Amr bin al-As, mun ga kai tsaye Annabi ya ce uwar ta je. Shi kuma wannan Annabi ya bashi zaɓi. Me bambancin su? Shekaru. Wancan bai zama mumayyizi ba, yaro ne wanda bai ma iya magana. Amma yanzu ya san abin da ya fi zama maslaha gare shi. Ashe idan yaro ya kai mumayyizi, za mu zo ga issue na mumayyiz. Kun gane ko? Ashe ana ba shi zaɓi. To a taƙaice wannan hadisin Abu Huraira muna iya fahimtar a kamar da ita ma wannan matar ta ƙaddamar da wani abu domin ta yi ƙoƙari ta yi abin nan da 'yan siyasa ke ce ma lobbying ko? Lobby. Ko waccan ta yi, ita ma wagga ta yi ko? Ta ƙaddamar da dalilin da take ganin ta fi cancanta fiye da shi. Ashe babu laifi in ka je kotu ko ka je wajen abin ka faɗi dalilan da kake ganin ka fi wane cancanta da wuri da abu. To kun ga nan dai ta ce ga ma ke da ta mai ga taimakon da kai mata, gashi gashi, kuma ya zo yana son ya tafi da shi. Da dalilan da ke sa a zo wajen maganar custody ɗin nan, uba ya nace sai ya tafi da yaron shi suna da yawa. Ciki akwai wani lokaci tausayi. Tausayin yaron nan idan ya tafi bai san hannun da zai faɗa ba. Ƙila gidansu babu hali. To shi kuma bai son yaron shi ya je ya wahala can. Shi gwargwado he is doing well wajen da yake. Wani lokaci son yaron. Wani lokaci don ya takura ma matar. Kun gane ko? Tunda dai ta rabu da ita da shi, yadda take son yaron nan ko ita ma sai ta je. Wani lokaci duk wannan bai dame shi ba, tarbiyya. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu dai mun ga an ba shi zaɓi, ashe ana ba da zaɓi. To jama'a, a wani shekaru ne ake ba da zaɓi? Wani shekaru ne ake ganin yaro ya san wani abin da ya zama mishi alkhairi? Wani shekaru ne jama'a? Eh, ai shine muka ce a wace shekara ce yake kai mumayyizi? Barista, me ake ce mumayyizi cin da alo? Ko disparity ne ko shekarun tamyiz ko? Na mumayyizi wace shekara?
Bai kai balaga ba.
A kai kuma malam, 17 ka ai ya kai mutum. Kaji an ce wani ya haihu da shekara 12. Eh?
Irin ɗan
To, haƙiƙani an yi ko su malamai sun yi je dan abu ne wanda shari'a specifically bata ambata ba.
Amma kada ku manta abinda muka tarbiyyantu a kai, abinda shari'a bata faɗa ba ƙarara, ina za mu koma mu ɗauko ma'anar shi? Al'ada. Ga al'ada yanzu wani yaro ne za a iya cewa yana da hankalin gano tsakanin uban shi da mahaifiyar shi wanda ya fi zama alkhairi gare shi? A wani shekaru ne? Eh? To wasu kafin a je al'ada sun so su kawo hujja da hadisi, amma wannan alƙiyas ne, duk da cewa ba za mu ce alƙiyasu ma alfarik, amma ana yin amfani da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a abin nan, ku umurci yaranku da sallah a shekara 7. Wato a shekara 7 za su iya gano wannan sallah ce, ba za su yi wasa cikin sallah ba, ba za su yi mi a cikin sallah ba. Don haka sai ya nuna cewa ashe shekara 7 yaro ya kai ya zama mumayyiz. To amma dai har yanzu mu koma ma al'ada. Wani tun kafin shekara 7 ɗin na yaro da shekara 5 sai ka gani ga wayo, ga mi, kun gane ko? To yanzu idan ɗan shekara 7 ɗin nan mai wayo ya zama, sai mu ce yanzu ba za mu ba shi zaɓi ba sai ya kai shekara 7. Saboda cewa nan ai kun ga ba a ambaci shekarar yaro ba, ba nassi bai gaya mana cewa shekara nawa ce za a ba shi zaɓi ba. Kun gane? Kawai ya zama yana iya bambantawa tsakanin wanda ke cutar da shi da wanda bai cutar da shi, ko kuma wanda ya fi gare shi. Kun gane ko jama'a? To don haka sai a duba ga al'ada. Yanzu da yaren jama'a, da yaren bariki da yaren ƙauye, su wa suka fi wayo? Eh? Jama'a ku faɗa.
'Yan bariki.
Sun fi ko? Amma it depends ba.
Yawwa, ga me?
Akwai wani, ya danganta da mi kake nufi da wayo. In dai ka ce wayon kwamfuta, waya, kun gane ko? Da ƙyalƙyali a gano wannan Mr. Biggs ne, wannan kaza, na yarda yaren bariki sun wayewa. Kun gane? Amma shi su kuma akwai su kuma irin nasu wayo. Eh, kun gane? To, amma generally za ka ce ƙila yaren bariki, ko? To mu tafi. To don haka kaga yaron bariki ya shi ma yana da nashi wayo. Amma yanzu irin wannan yaran masu bin mai masa a kasuwanni, irin yadda ya san yadda ake samun masa da abin nan, kana haɗa shi da yaron bariki? Eh? Wanda sai an yi mai wayo sannan ya ci abinci. Shi kuma wancan sai ya yi wayo kafin ya ci abinci. Kun gane ko? Kaga baka haɗa su. To, almuhim wannan al'ada za ta specifying, za ta determining. Kun gane? Don a ba yaro zaɓi. Amma har wa yau malamai suka ce da yaro zai zaɓi ɗaya daga cikin iyaye, amma aka ga cewa wannan ba shine alkhairi gare shi ba, har yanzu ba za a yarda da zaɓin yaro ba, saboda yaro har yanzu bai da cikakken legal capacity. Kun gane? Ai tashi salahiyar shi is limited, ko ba haka ba? Ai duk da cewa yana zama mumayyizi, in yayi ciniki ba za a yadda ba, in yayi mi ba za a yadda ba. Don haka legal capacity ɗin shi is limited. Don haka yanzu da ya zaɓi uwar shi, aka gano ko uban ya raising ɗin issue ɗin cewa ba don komai ya zaɓe ta ba saboda kalle-kallen da ake yi ga TV. Kalli Arewa, su kalli mi? Arewa TV. Kun gane ko? Arewa me ake ce mashi? Haka ne ko? Arewa 24, yes. Ko tana zuwa da shi wajen maula, je gidan wannan ta yi roƙo, ta je gidan wannan ta yi roƙo, uban ya tada wannan issue aka tabbatar da wannan, still ba za a yadda ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka yanzu yaro ya zaɓi uwar shi, shi ya san dalilin da yasa. Kila baban bai zama. To yanzu ta ce baban yana son ya tafi da yaro. Yanzu da a ƙaddara yanzu ya sake ta. Kun gane?
Kuma da ya sake ta can wani gari ne ko wata ƙasa za ta je. Ƙila ya je ya auro wata Balaraba ko 'yar Senegal. Kun gane? Yanzu shi yana Najeriya. To yanzu a yaro abin nan, wa yake da custody?
Uba.
Uba. Saboda me? Saboda yaro, malamai suka ce saboda yaro yana alfahari ana danganta shi da gidan uba ne ba gidan mahaifiyar shi ba. Yanzu da za ta je da shi Senegal, ya je ya ɓace ɓat, bai san gidan uban shi ba, ta cutar da shi. Kun gane ko? Nasaba shi ta ɓata. To don haka a nan a wannan situation za ta ajiye shi ta je inda za ta. Kun gane ko jama'a? Amma da yanzu a ƙaddara uba tunda ya san wannan, aka zo aka ce lalle wannan custody yaro uwar za a ba, sai kawai ya yi dubara, ya yi creating ɗin hijira don ɗai shi ƙwace da yaro. Still za a bashi? Ba za a bashi ba, saboda shari'a tana da wata ƙa'ida wadda take cewa musulunci yana ɓata, musulunci ya zo da ɓata alhiyar. In kai wata dubara don ka cimma wani abu, aka gano dubara ka yi, ba wai haka ne naturally ba, to wannan dubarar ba ta yi ba, za a ɓata ta. Me misali na wannan? Nan ko karatunmu da gabata.
Kamar mutum ya ƙirƙiro tafiya domin ya sha azumi.
Da me kuma misali na biyu?
Gado. Mutum ya kashe ko babansa.
To duka yana cikin ƙarƙashin wannan ƙa'ida na cewa wanda ya kisa, amma kun ga dan wannan kisa, wannan ɗaukar kisa ɗin dama na cikin abin da ke raba, hana gado. Amma a ƙaddara shi alƙali ne, sai ya zam a kawo mashi ƙarar wanda zai gada. Wanda zai gada ɗin nan sai ya yi abin da ce a kashe shi. Ƙila akwai, za a ɗan samu mashi hanyar da ba sai an kashe shi, za a iza shi gidan yari. To aka gano, ƙila a appeal aka gano cewa wallahi wannan shari'a ya dai yanke ta ne don shi ne kawai ya ja ya mutu shi ya gaje shi. Kun gane ko? Ko nan ba za a hila ce. Don haka kai kan duk abin da mutum ya yi indirect, kun gane? Kamar yanzu mutum shi ya yi dubara, ya je ya shirya da wani ya auri matar shi don shi abin nan, bai ba. Hila ce ya yi domin ya halatta ta. To irin wa'annan dai, to kun ga dai idan ya je ya creating ɗin ya da gangan ya zo ya yi wani ɗin tafiya ya ce ya bar ƙasar domin shi karɓe yaron. To idan aka gano haka, ba wani lura, ba wani posting da aka mai foreign posting. Kun gane ko? Ta ya ɗaya yayi, ya yi sati guda, ya dawo ya canza unguwa. Ta ji haka sai ta kai ƙarar shi sai a maido mai tun daga nan. Kun gane jama'a ko? To don haka wa'annan hukunce-hukuncen ƙwarai suna da yawa game da inda za mu ƙara hadisi ɗaya ko? To. Wa an Rafi ibn Sinan radiyallahu anhu annahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslima, fa aq'ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-umma nahiya wal aba nahiya wa aq'ada as-sabiyya bainahuma, famala ila ummihi faqala: Allahumma ihdi, famala ila abihi fa akhadahu. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Wannan hadisin Rafi' bin Sinan, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa lokacin da ya musulunta, kun gane, ya yi juyin juyin duniya, matar shi ta musulunta, ta ce wala ba ta musulunta. Kun gane? To kun ga ta ce ba ta musulunta, shi kuma ya rabu da ita. Za mu zo ga issue na wace ce in bata musulunta ba za ta aura. Kun gane? Da suka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma uwar, "Zauna nan." Ya ce ma uban, "Zauna nan." Sai ya kawo yaro tsakiya abin nan. Sai ya ce ma yaron, kun gane ko? Wannan dai babanka ne, wannan mamaka ce. Kun gane? Ya ce, "Zaɓi guda. Wa kake son ya abin nan?" Har wa yau da yaro ya kamar wancan ya tafi wajen uwar. Kun gane? Ya je wajen me? Wajen uwar. Uwa wace iri ce? Kafira ce. Annabi yana ganin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ka shiryar da wannan yaro." Cikin albarka addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa kawai sai ya yi kwana, wuuu, ya koma dawowa. Kun gane?
Allah ya shirya da su.
Kamar irin fim ɗin ga da kuke gani, uwa ta zo ta dawo daga yawace-yawacinta ne ko me, sai yaro ya hito, ga uwa ga nani, tana tara hannu, yana ganin kamar zai zo, kawai shi kan ya je wajen nani da ita ya sani. Kun gane ko? To haka sai ya juya. To don haka malamai sun fitar da hukunce-hukunce ƙarƙashin wannan hadisi. Ɗaya daga cikin wannan, shin idan mutum ya musulunta, matar shi bata musulunta ba, aure ya ƙare? Aure bai ƙare ba, as far as ɗaya daga cikin wannan addini ne. In ba Yahudiya ce ko ba Nasariya. Kun gane? Wa nisa'ukum hillun lahum wa nisa wal muhsanatu minal ladina utul kitaba. Ko? Wannan ya halatta ka aure ta. Tun farko ma babu komi, tun kun, ba wai tun ma kuna kafirai ba, a'a, kana musulminka ka je ka aure ba Yahudiya ko ba Nasariya, ya halatta. To wa min babi aula ci gaba da auren, kun gane, kai bayan ka musulunta, ai ya fi ma dacewa, ko ba haka ba? In har kana musulmi an yadda maka ka auri ba Nasariya ko ba Yahudiya, to yanzu lokacin da kan musulunta kana aure da ita amma tana addinin Nasaranci ko mi, min babi aula babu komi. Amma yanzu da a ƙaddara ba ba Nasariya ba ce, mai bautan magiro ce, mai bautan gunki ko mai tsafi, ba Nasariya ce ko ba Yahudiya, suka musulunta, da muka gani kwanan baya wasu nan daga Neja ko masu tsafi sun musulunta. To idan matar shi bata musulunta ba, a nan za ta shiga idda. Da an kai lokacin idda, auren su ya ƙare. Kun gane? Ba zai ci gaba da aure, dan babu aure tsakanin musulmi da kafura wadda ba abin nan ba, wadda take bautar gunki, wadda ba addinin Nasara ko Yahudanci. To don haka, ko dai shi wannan Rafi ibn Sinan ya zama matar shi ba Yahudiya ba ce ko ba Nasariya. Kun gane ko? Na kun ga lokacin jahiliya ne, ko ba haka ba? Tun lokacin jahiliya aure ta. Ko kuma a'a, shi ya ga lalle bai iya zama da wadda ba musulma, tunda ya yi juyin duniya ta ƙi musulunta, kawai sai ya sake ta. Kun gane ma'ana? Cikin ɗayan biyu. Amma dai ka sani, in mutum na iya zama da matar shi wadda ba musulma ba, in dai ba Yahudiya ce ko ba Nasariya. To nan ya rabu da ita. Kun ji wannan hukuncin ko? Har wa yau ƙarƙashin wannan hadisi, malamai wasu sun tafi akan cewa in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaron ya tafi wajen uwar shi, Annabi ya roƙi cewa Allah ka shiryar da shi, ya nuna cewa ashe custody ko ga wanda ya cancance shi, amma akwai wani matsala, to za a iya juyar da shi. Wanda suka ce a'a, ai Annabi ba juyar da shi yayi ba, Annabi bai sa hannun shi ba, cewa roƙon Allah yayi. Su kuma wancan suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar shi karɓaɓɓa ce, dan shi ne ya roƙi Allah, Allah ya biya mashi buƙatar da yake so, ba wanda ya bar shi domin a san cewa ga hakkin, amma duk da cewa Annabi shi ma abin bai yi mashi ba, nan take ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya juyar da wannan abin. Don haka da yanzu ga uwa kafura, ga uba musulmi, ita ta yi cincinta a shekarun shi na shekara 1 zuwa 3, 4, ta Karɓe shi, amma yanzu idan ta tafi da shi an ka batta, za ta mai da shi Kirista, ko kuma za ta je ta yi karuwanci, wal iyazu billah, ko wata matsala. To har yanzu ba za a bata ba. Kun gane? Don haka shugaba ko alƙali, kun ga issue ɗin da muke magana cewa a nan mazhabin Malikiya da suka yi cewa uwa fa ita za a ba custody na child sai lokacin da ya tsatsa ta ya balaga. In mace ce sai ta yi aure. Ya kamata su yi review ɗin wannan, a duba maslaha. So da yawa za a je kotu a ba uwa custody, a ce uban ma har shi ɗaukan mata gidan da za ta zauna, don ba gidan uba ne ba ne gidansu, ya ɗaukan mata gidan haya, ta je ta kama kawo mazan banza suna lalata a gaban 'ya'yan shi. Wannan yana faruwa fa. Ni na shiga cases irin wa'annan ba ɗaya ba ba biyu ba. Daga nan har wani gari cikin garuruwan na taka jirgi mun je mun yi wannan case. A ƙarshe sai da muka yi, sai na ba shi shawarar ga yadda za a yi. In a law ba ka iya karɓar shi, ga hanyar da za a yi. Kai ma ɗauko shi ka ɓatar da shi. Sai a yi ta yi. To kun ga in akwai doka wadda ta dace, babu buƙatar kai ma ka yi ƙarfa-ƙarfa, kai ma ka je ka sace yaro, ka je ka kai shi, ka ɗauki wata gida na wata estate inda ba a shiga sai an yi waya. Balle ta shiga ita ma ta sato shi. Sai a ce, sai ga nan duka Abuja ana samu. An rabu da iyaye, uwa sai ta kama dakon yaro, yana hitowa sai ta shirya da 'yan Uber, ta sa shi kawai ɗan Uber ai ta gudu. Kun gane? Har da 'yan Uber ake shirya a sace yaro. Wallahi. Ko uban ko abin. In uban ya sace yaro, to ba a cewa sace tun da nashi ne. Amma haka suka cewa su mata ba, ya sace yaro. Kun gane? Sai ta yi ta kuka, ta kuka, shi kan bai kuka, amma dai kun gane ko dan wataƙila wani yana yi, ai ta rigima. To don haka ni abi ko da yaushe akwai law reform da ya kamata a yi. Ko ba haka ba ne, barista? Gaskiya issue na custody na a shari'o'inmu yanzu, kotuttukanmu cikin abubuwan da suka yi, an yi abin nan na policy ba ka fita ma daga mazhaban Malikiya. Balle kai alƙali a matsayinka na mujtahidi ka ɗauko wani ra'ayi in ka ga maslaha. To ai mazhaban Malikiya ko su maslaha suka duba. Me yasa ba za a aro wani abu wanda ya dace da mu ba? Yanzu Malikiyar nan ita ce halin da mutane suke a wannan lokaci shine halin da mutane suke shekara 500.
Ya bambanta.
Shekara 500 da suka wuce an san mace ta kama gida ta zauna ga gidan ubanta? An san mace tana gidansu ta zo ta yi participating a fim ɗin Kannywood tana gidansu? Kun gane? Haƙila wani ɗan uwanta ma wani shi ke abin nan ya kawo ta. Wata wata na fim ɗin nan take koma gidansu kuma ta kwana fa. Mu ko abin da muka sani ko karuwan da duk kaga karuwa to ta fanɗare gidansu, ba ta koma gidansu. Amma wata sai ta gama lalata ta kuma ta koma gidansu ta kwana. To don me yadda za a yi applying ɗin law a wancan shekara 500, shekara 1000 da suka wuce, kuma a yanzu a wannan dispensation yanzu a ce kuma daidai za a bi nan? Bai kamata ba. Imamu Shafi'i yake cewa idan mutane suka canza, ya kamata ko su yadda ake guiding ɗinsu na law da ke guiding ɗinsu shi ma ya canza. A can da da wahala ka samu mutum zai zo ya rantse da Allah a bashi Ƙur'ani. Wallahi, ko a baya-baya shekara 30 da suka wuce baya, ya an ka ce za a yi rantsuwa, in ka ga yadda kai wani ba ma wai rantsuwa shi ba hakkin shi ba ne. Hakkin shi ma da an ka ce shi rantsuwa, wallahi tsoro shi ka ji. Sai ce shi dai ya bar ma Allah. Dan shi yana ganin wallahi abin nan yana iya kama shi. Ko nan baya-baya shi mutum ya rantsa kaga ciki ne ke baɗewa. To yanzu kuma an yi 'yan shaidar su aikin su ne ma is a professional abin nan aiki. To don me za a yi sticking akan wannan wanda ba wai aya ce ko ta hadisi ba?
Ana ta causing ɗin matsala. Yanzu mutum ya saki mata, ta zo ta yi joining ɗin fim ɗin Kannywood, tana Kannywood, ɗanka yana gidanta, tana ganin maza ana yadda ake birani suke suna zuwa gidanta. Ko yau su tafi Jos, Malam Hassan, su je Jos shooting, kuma yaron ka yana nan ana shooting gidansu.
Gaskiya.
Don Allah akwai adalci? Ɗanka kana ji kana gani, kila ma kai Ustaz ne,
To.
ɗanka yana gidan fim. To don haka gaskiya masu mulki ya kamata wannan issue ɗin a zauna a duba shi ƙwarin gaske game da custody. Wallahi babban al'amari shine maslaha yaro, maslaha in terms of ciyarwa, terms of tashin ƙwarai. Bal ma yaro idan ya kai wani matsayi, tarbiyyar shi sai uba,
Gaskiya.
ba ta mace bace. Dan shi ne za ka gane bambancin tarbiyyar mace da tarbiyyar namiji. Ko mace ta tashi wanda iyayensu ba abin nan ba, za ta ba mamaki ai tarbiyyar mace ce, ƴan mace ce, haka ake cewa ko haka?
Ɗan mata ne.
Duk wadda ta tashi hannun mace za ka gani akwai rauni, akwai matsala. Sannan ko aure za a yi, a kawo ka auro mace tana gidan ubanta ko da uwarta ba ta nan, ya fi muhimmanci bisa ga ka auro ta wata tana gidan uwarta. Kwanan nan mun samu wani issue na abin nan. So uwarta tana can mawajen state ɗin, can dai wasu state masu kama da kusa da kudu, kudancin nan. Ita wannan yarinyar ba ta san irin iyayen nan ne wanda ba su da kulawa. Ba ta san uban ba, shi kuma tun da uwar ya auro ta can wajen kudanci, aka aure ya rabu, ta gudu da yaran, bai sake nema ba, ko kuma kila ya ta nema bai samu ya maido ta ba. Sai gashi da yarinyar za ta yi aure, ku duba fa, duk da rikicin da aka da gudun da ta yi saboda a samar ma wannan yarinya mutunci a gidan mijinta, ɗan uwan mijinta, ka a ce gidan uwarta aka auro ta. Sai gashi sai da suka yi, aka yi ƙoƙari aka yi tracing ɗin gidan ubanta. Suka zo suka ɗaura aure gidan ubanta, sannan aka koma da ita. Da shi ne shi ke nuna ma cewa uwa duk da yake uba ne. To don me za ku yi ƙoƙarin a ce wannan custody na yaro still koyaushe on uwa? Kuma sharaɗin da aka saka a kotutukanmu wai na kai uba ka iya ɗauke ɗanka a mai da custody gare ka, da wahala za ka iya establishing ɗin shi. Barista, haka ne ko ba haka? Na tarbiyya. Sai ka iya establishing ɗin tarbiyya a gidan wannan babu. Shi kuma ka iya establishing rashin tarbiyya ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya.
Dole sai ka kawo shaidannu. Kwanan nan mun yi wannan case a Kaduna. A unguwar da ake abin nan, kowa an san gidan matan nan babu kirki. Dan kai malami in ma ka tashi cikin masallaci kai nasiha, ƙannen matar za su zo su baka kashi. Ka gane ko? In kai nasiha wanda ya daidai da abin nan nasu. Amma kun san wani abu? Yana shi uba yana son ya karɓo yaron, duk wanda suke unguwar kowa daga wanda ke jin tsoro kada ta yi shaida a abin da ce ga gidan nan babu tarbiyya, su dawo su baibaya mashi su bashi kashi. Ko kuma shi laɓe da abin nan, a'a maƙwabtanmu ne, kada a ce mu ɓata zamanmu. Wallahi haka yana ji yana gani gidan nan babu tarbiyya, ya yi losing ɗin case a kotu saboda ba wanda zai iya yadda ya zo ya mashi shaidu. Kuma in ka zauna da mutum zai ce wallahi ba mutanen kirki ba ne, kaza kaza, uwar ga ta ba ma uwa ba har kaka ga inda take zuwa.
Amma ba za a iya.
Amma ba ka iya establish na ba wanda zai yadda ya zo. Ba wanda. To yanzu kaga wannan sharaɗin da aka saka na establishing ɗin tarbiyya. Kuma kotu ma za ta iya ce ma is abin nan ya danganta. In ka kawo shaidun ka ce wannan da kake cewa tarbiyya is normal. Ko ba haka ba? Yanzu ba ma wancan sama ba, in ka zo ka ce kotu ana kunna ma yaro, uwarshi tana kallon Arewa 24 tare da shi. Kai ka san rashin tarbiyya ne ta kalle, to kotu tana ƙin yadda.
Entertainment ne za ta ce. Wanda in yana gidanka ba a kallon shi 24 da shi. Kun gane? To establishing ɗin da rashin tarbiyya ba ƙaramin abu ba ne, ba sauƙi gare shi ba. Ka yi proving ɗin shi a kotu baya da sauƙi. Haka gaskiya ina ji yaran matasa wanda za su zo, mu ko ba mu iya ba, in Allah ya kai ku, ko Allah ya kai mutum wani muƙami, ko gwamna, ko minista, ko chief judge, ko chief justice, CJN, to yi ƙoƙarin wannan issue ɗin. Gaskiya mu musulmi yana cikin abubuwan da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Sai a zo a ɓangare guda ga almajirai waɗanda iyayensu suka aure iyayensu, abin ga su aka ba su, su ma custody ɗin suka kasa suka kawo su, abin nan. Kun ga su kuma na maza. Da su kuma waɗannan waɗanda za a ba su sai su yi musu tarbiyya daidai da suke so. Allah ya sa mu dace. To ina ganin nan ya kamata ƙila mu dakata. To amma kuma in har ana magana wannan hadana, malam ya kawo issue na wayanda suke ɗaukar tarbiyyar su ‘ya'yansu kacokan su saka ta hannun waɗanda ba su da tarbiyya kamar ma'aikata ko irin so-called nanny ɗin nan. Ana ganin ci gaba ne, wayewa ne. Ka bar yaronka da mai aiki. Sunan uwarshi tana can wajen aiki. Ta je aiki, mai aiki ta yi ma tarbiyyar yaro. Kuma mai aikin nan ba aikin ta tarbiyya ba, aikin ta dafa abinci fa. Shi kuma abinci ba tarbiyya yake buƙata ba. Ko ba haka ba? Ƙwarewa ta iya abinci, kun gane? Komi zaman ki mara tarbiyya, in dai ke iya abinci, za ki yi abinci kuma ya daɗi. Don ba a iya bambanta a ce wannan abincin, ko ba haka ba? Don haka ka gane mai aiki ba aikin ta tarbiyya ba, aikin ta dafa abinci. To ka zo ka an bar ma yaranka, kamar da malam ke cewa nan ko su Larabawa suna da wannan matsalolin. Sai ya zama da yawa ana samun crisis a gidaje. Samu mace mai aiki ta zo tana sa ma yaro abin nan kan nononta a baki ko wasu abubuwa suna faruwa. Ko tana wanka tare da shi. Wannan fa ana samu. Kun gane ko jama'a ko? Sai yaro ka ga ya taso saboda abin da take bai ma son uwar shi. Wani lokaci sai ka yi mamakin soyayyar da take da irin yadda yake mata ta sai da kanta. Tana ji da balaga, tana ji da mi da sauransu. Kuma kila ma inda aka kai ta babu, ba unguwarsu ba sake take ba, inda ma za ta samu wasu ƙatta. Kun gane? To don haka sai ta rage zafi nan ga bawan Allah. Allah yana samu. Don haka wannan ya kamata a kula da shi. Kada a bar reno ga hannun abin nan. Sai dai ba a hana su kama miki ba, su taimaka miki. Amma son ki bar reno a hannun wata, to za a samu matsala. Ina ɗan lokaci da je a duba. Rashi ne da yawa waɗanda suke tafiya da masu reno wajen aikinsu ya kama ko makaranta, kamar mu nan university, za ka ga mace ta zo da mai aikinta wadda za ta yi nanny ɗin yaronta. Kun gane? Ya fi bisa ga ki bar shi gida da ita, ki tafi can kina wai karatu. In yayi kuka ko abin nan, kafin wannan lecture da wannan lecture ki zauna da yaronki. Ina ɗan lokaci ne, ko ba haka ba? Amma ki tafi awa 8, awa 10 ba ki tare da yaronki, ke bar ma wata. A'a, ba tarbiyya ba ce. Haka ya kamata lallai a kula da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku tsaida kanku da iyalanku daga wuta. Wannan duka al'amari ne na tarbiyya. Fatar Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu dace. To, ina ganin ko ƙarin bayani ko tambaya to da malam. Eh? To jama'a, akwai tambaya? Wa alaikum salam, Sheikh.
Idan an samu rabuwa yanzu nan, aka ba uwar ko uwar, wato yaron ta reno yaron, wato wa ke da responsibility na ciyarwa? Idan kuma namiji ne, miji ne ko uban ne yake da responsibility, dole ne su kasance a gari ɗaya ko kuwa idan ta bar gari ta je wani wuri, ko da ba a yi auren ba, ta je wani wuri, shi zai ci gaba da ciyarwa ko kuwa dole ne su kasance a gari a wuri ɗaya? Wanda suke cewa haka dole su kasance a wuri ɗaya. Na biyu, na tattauna da wani alƙali na musulunci haka.
Alƙali na.
Eh, alƙali sai yake cewa abin da ya sa ake nacewa a kan a kan abin da na mazhabin Malikiya, saboda ka'ida da ke cewa al-ijtihad la yakunu bi ijtihadi.
uwa
Da idan an bar kowane mazhabi a kotu, wannan alƙali zai yi amfani da mazhabin Shafi'iyya ya ijtihadi, sai a zartar da hukunci. Wani ya kuma ya zo ya ce, a'a, ni kuma mazhabin Malikiya zan yi in zartar da hukunci. An samu ijtihadi guda biyu, kuma ba a warware ijtihadi da wani ijtihadi. To me za ka ce akan wannan?
Magana ta farko na cewa in sun yi tafiya, idan kamar da muka ji, idan total za ta bar wuri wanda gaba ɗaya identity ɗin yaro zai canza. Mun gane? Ya auro baturiya, yanzu rabuwa ta zo, to a nan kan ba za ta tafi da ɗan shi ba. Dan gaba ɗaya zai tafi ya ɓata. Kun gane? Kamar da muka ce ko Senegal ko abin nan. Gaba ɗaya zai je ya ɓata, a nan kan uba custody shi zai yi abin nan. Ka gane? Shi za a ba. Amma in ya zama within the ƙasa ne ko kuma gari ɗaya, to still dai ita take da custody. Dan ba wani abu da zai canza na identity na yaro. Yana nan da identity shi. Dan yanzu yana Sokoto, ya aure 'yar Kano, rabuwa ta zo. Akwai wani dogon bambanci tsakanin Kano da Sokoto in terms of al'adu da tarbiyya da addini, duk ba ɗaya ba ne. Kun gane ko? To don haka nan baya cewa sai an mai san mashi, ba za ta tafi da shi Kano ba. Kun gane jama'a? Amma yanzu ya aure ta, ita kuma Onitsha take. To ai kuma dole ce a bashi ɗan shi.
So zai ci gaba da ciyar da yaro?
Zai ci gaba, za a zauna a gani me ya kamata zai yi ba tare da an cutar da ita ba, an cutar da shi. Ba irin na ƙasashen Turawa ba. In yanzu mutum ya rabu da mace, to bala'i ne. Dan shi ne da ta ɗan aure shi, an kai ɗan wani lokaci sai ta hasa mashi bala'i, sai ya sake ta, shi kenan. Sai a sa mai ƙahon zuƙa. Duk abin da ya tara, ko ba haka ake ba? Tun daga source ake cirewa. Haka tambayar da suka zauna abin nan. Mutum fa zai zo ma shi ya samu green ɗin nan, green card ɗin nan fa, ya tafi da ita. Tana zuwa can sai ta haɗu da ɓatattu. Sai ta matsa sai ya sake ta. Sai yana aiki, ya aiki nan Chevron, ya aiki ina duka America ko Ingila. Aiki uku ko huɗu yake ga yini. Kuma a ƙarshen wata a zo a karɓi wajen 70%. Wannan cuta ce. Don haka la darar wa la dirara. Kun gane ko? Babu cuta, babu cuta. Don haka sai a duba, alƙali shi zai decide based on experience da kuma expert na cewa ga abin da ya kamata ya ce. Wannan kenan. Magana ta biyu da malam ya yi ta cewa al-ijtihad la yanqudu bil ijtihad. Kun gane? Wannan ƙa'ida haka take, amma ba mutlaqi ba ne. Kowane mutum ya yi ijtihadi, malami ya yi ijtihadi, za a duba a reasons da dalilai da surrounding abubuwa da suka sa ya hau wannan hukunci. Kun gane? In akwai abin da ya canza ga wancan, to ana canza ijtihadi. Kamar yanzu a can da ga abin da malamai suka tafi, ba ma al-ijtihadi ba, ijtihadi kun ga individual opinion ne ko ijma'i ne yana walwalewa. Idan abin da aka gina ijma'in nan akan shi is no more, Available. Mun gane ko jama'a ko? In yanzu abin da aka gina ijtihadi shine canza fatawa. Ba fatawa tana canza ba? Eh, a can da ga abin da ake, amma yanzu yanayi ya canza, mina ne ya canza. Kun gane? Yanzu ko ka policy ba duk su ne ba, ai duk policy ne. Ko policyn ƙasa ba gashi shi ana abin nan. Can da sai a ce ba za a lokacin corona ba a baka, corona ne ko canza kuɗin nan, ba a baka kuɗi fiye da 20,000 a banki saboda babu kuɗi. Yanzu sun zama available. Sai ma a kira ka a ce ma zo ga cash. Ba policy ba? To don haka ijtihadi yana walwalwa idan abubuwan suka yi da suka canza. Maganar mazhaba, fita daga wannan mazhaba don a samu a wa tunka hanci, gaskiya yana da kyau. Saboda wannan zai ce ga wannan mazhaba ya yanke wannan da sai a ce. To amma ni abin da nake gani, kada a ce har appeal, yanzu Shari'a Court of Appeal ba ita ce ƙarshen abin gaba, a ce still dai ita akan mazhabin Malikiya za a yi. A bari alƙalai da suke area court da Shari'a court, kun gane, su yanke hukunci based on mazhabin Malikiya don a samu abin. Amma idan aka kai Shari'a Court of Appeal, wadda ita ce kotun Allah ya isa ɗin shari'a, ko ba haka ba? To su waɗannan based on ƙwarewa, su kuma a ba su su yawo cikin, saboda su babu wani, su ne ke yi, ba wani wanda zai zo balle a samu contradiction. Amma in aka taƙaita wannan don a samu an wa tunka hanci yayi, sannan su ma aka taƙaita su, to kaga an zalunci mutane. Dan su mazhabobi inda wannan ta kukunta wata za ta buɗa. Kun gane ko jama'a ko? Don me ko a wannan law, tsarin karan abin nan namu ake cewa Supreme Court is a policy court.
Public policy.
Eh?
Public policy.
Eh?
Court of public policy.
To, yes. Court of public policy. Babu wani abu tsayayye wanda zaka cewa gashi lalle dimin da'iman sai Supreme Court ta haushi. Tana iya walwale kanta, ta yi wani hukunci ta walwale kanta. Amma ke shari'a, abin nan, high court, appeal court, ba ku da dama ku walwale wani hukunci da Supreme Court ta yi. Kun gane? Saboda ba ku ne ƙarshe ba. Amma wanda suke ƙarshe su policy ne suke gindayawa. Don haka yau ga matakin da suka ɗauka, suna ganin cewa abubuwa sun canza, su canza shi. Ka gane? Don haka ni abin da nake son, lalle na yarda da opinion ɗin cewa wannan ƙananan kotuka su yi haka, a tsaye da su akan mazhaba ɗaya. Amma na ƙarshe su kuma a bar su suna da ƴanci advance. Wannan shi ne yanzu kamar ka yi karatu, ko a karatu yanzu in kana ƙaramin ɗalibi sai ka tsaya ma mazhaba ɗaya, kai Malikiya kake, don in aka ce kai wannan, kai wannan, za ka samu matsala. Amma lokacin da ka je advance ilimi ya, in ka ce kai ka Malikiya ɗin ne, ka taƙaita kanka kuma bai kamata ba. Kun gane ko? Ka bari ka zama kana fi abin ga comparative jurisprudence. Haka ne ko ba haka ba? To su ma yanci haka ya kamata su yi. To jama'a, ina ganin mu dakata nan ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة